بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda cikin huwacewar shi da yassarewar shi ya ba mu dama na dawowa a wannan gidan talabijin namu mai albarka, Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. A ƙarƙashin wannan majalisi namu na Mace Uwa Al'umma, wanda kuma yanzu muka zo zauren rugunsumin sallah. Kasancewa alhamdulillahi muna ta ƙara fuskantar sallah, kusan mu ce yau muna da 'yan awanni ne kaɗan wa'inda suka rage mu shiga cikin ranar Idi ta Idul Adha. To alhamdulillahi, game da shirye-shiryenmu da suka gabata, mun tattauna akan abubuwa da yawa wanda aka ba da shawarwari game da kiwon lafiya da kuma abin da ya shafi abubuwan da ya kamata a yi tattali na abin da ya shafi lafiya ɗin domin a samu a yi sallah wadda cikin walwala da kuma jin daɗi. To alhamdulillahi, a yau ma akwai kamu da muka yi babba, mun gayyato babban malamanmu wadda za ta zo ta baki shawara, 'yar uwa, ta gaya miki abin da shari'a ta shirya game da abin da ya shafi zuwa sallar Idi da dukkan abin da ya shafi ranar Idi, insha Allahu ta'ala. Kamar yadda sunnan shirin ta saba, ba za ku ji sunan malama a bakina ba. An ce mai suna ya fi iya faɗin sunan shi fiye da yadda wani zai faɗa. Don haka malama, kafin ki gaya mana sunanki, ina miki barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malama, alhamdulillahi, Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da baƙuntakarki cewa za ki zo ki ba mu gudunmawa game da abin da ya shafi rugumutsumin sallah Albani TV. Malama, wace ce ita?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Mai magana sunana Khadija Qasim Ibrahim, wanda mutane suka fi saninta da Maman Mus'ab.
Na'am.
Wannan shine suna.
To alhamdulillahi, mun ji suna Malama Khadija Alkasim Ibrahim, Ummu Mus'ab. To Malama Khadija, a gurguje kafin mu shiga maudu'inmu na yau na rugunsumin sallah kuma na sallar Idi da bukukuwan Idi. Malama, wane mataki malama yanzu take, ko in ce wane matsayi ake a ɓangaren karatu ko sana'a ne ko wani abu? Na san dai alhamdulillahi dole dai ya zama a ɓangaren ɗalibta ana ciki ka'in da na'in. Na'am.
Alhamdulillah. Ni farko ni ɗaliba ce a Darul Hadisi Salafiya.
Na'am.
A ajin Fatima.
Na'am.
Sannan abu na gaba, muna ɗan taɓa ɗalibta da yara a makarantar Albani Science International Academy, alhamdulillah. Sannan a mataki na karatu ana lalleƙawa zaurika da wurin malamai, ana dukawa, ana samun abin da mata yassara. Sannan a mataki, muna mataki ne na digiri. Insha Allahu mun kusan ƙarƙarewa, abin da bai wuce semester ɗaya ba, insha Allahu.
Masha Allah. To Allah ya sa albarka.
Amin.
A gurguje malama, bayan karatu da harkar karatu da karantarwa, kuma ai ƙila akwai wata 'yar sana'a da ake yin ta a wani janibin na daban. To wace sana'a malama take yi?
Alhamdulillahi, muna taɓa sana'a ta abin da ya shafi kayan kicin na mata da Zannuwa da duk abin da ya shafi mata muna taɓawa daidai yanda Allah ya hore mana.
Na'am, a shago ne ko a kasuwa ko a gida?
A gida ne.
Masha Allah, alhamdulillah. To Allah ya sa albarka.
Amin.
To malama, muna ta ganin muna cikin jajibarin sallah.
Na'am.
Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala, yau Arfa ana alhazai na can suna filin Arfa, suna tsayuwan Arfa. Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'o'insu.
Amin.
Mu kuma nan mun ɗauki azumin Arfa, muna ta fafatawa da kabbarori da dukkan abin da shari'a ta shirya mana.
Na'am.
Mu ma muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana.
Amin.
To malama, kamar yadda muke hasashe, insha Allah ta'ala gobe Idi.
Na'am.
To malama, me ya kamata musamman ita mace uwa al'umma ta fuskanta game da abin da ya shafi Idi? In malama ta fahimce ni, mun san cewa akwai tafiya Idi.
Na'am.
Tunda shari'a ta ba mu dama, sunna ce mai ƙarfi ko kuma mu ce mustahabbi ne wanda aka ƙarfafa shi akan cewa mata za su iya zuwa sallar Idi. Domin muka duba hadisin Ummu Atiya, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umurce mu da cewa mu je Idi da tsofaffinmu da matasanmu da budurwa da wadda take mata aure, ta ce kai hadda mai haila. Har aka umarce mu ma da mu je mu aro lullubin da za mu lulluɓa jikinmu mu tafi. Kin ga wannan ai abu ne mai ƙarfi. To ya za ta yi wajen tafiya wannan sallar Idi? Mun waye gari insha Allahu yau Idi.
Idan Allah ya sa muka wayi gari gobe Idi, abin da ake so ga ita mace uwar al'umma, wadda ita ce uwar wannan gida gaba ɗaya, an so ta da ta tashi da wuri, ta yi ƙoƙari ta kintsa kanta, ta kintsa iyalanta. Kuma ana so a ta yi wanka, ta yi shiri, ta saka kaya sababbi da ita da waɗannan iyalan nata. A nan wurin sai mu ce abin da iyaye mata galibi muke yi na wasu kayan, sai a tattala shi a bar shi a ce sai ranar yawon sallah ko idan za a tafi gida za a saka. A'a, kaya ne za a saka masu kyau, a caɓa kwalliya, amma kwalliya ba wadda take ta tabarruji ba. Domin ita mace, idan aka ce mace uwar al'umma, to daga gare ta ne ya kamata a yi koyi. Sannan babu saka turare ga mata, turaren da zaki sa da an fita a jika kana ƙanshi. A'a, ita mace ba ta saka turare. Don haka ana buƙatar a safiyar sallan nan za ta tashi ne ta yi wanka, ta kintsa, ta saka kayanta sababbi. A kuma halin ana waɗannan kabarbari da dama an fara kabarbarin tun a jiya, ko kuma mu ce tun a yau mun riga mun fara wannan kabarbarin. To gobe kuma mun waye gari ranar Idi, za mu yi ƙoƙari ne ta yi wanka, ta yi kwalliya, a kama hanyar Idi da wuri. In muka ce kwalliya, ba muna maganan
Ban katse hanzarin ki ba, batun wanka da kika yi, wani irin wanka mace za ta yi kenan?
Ya, mace za ta yi wanka ne, wanka wanda ake kira wanka irin na ibada.
Na shari'a.
Na shari'a.
Kamar wankan haila?
Kamar wani yanda ake yin wankan haila. Wanka da ake yi na menene, janaba.
Ko janaba.
Janaba, yau wato irin shi za ta yi. Za ta yi wankan, sannan ta sa kayanta masu kyau. In muka ce masu kyau, tana da sababbi ta saka wadda Allah ya hore ma. In kuma baki da shi, to wai ki saka wanda ya sawwaka, wanda yake mai kyau ne. Na'am.
To alhamdulillahi, kin ga ta yi isti'idadi kenan, ta yi shiri na fita zuwa Idi da ita da 'ya'yanta.
Ta yi shiri. Na'am.
To a nan gurin malama, kan ta fita Idi ya kamata mu duba wani abu. Tunda mu mata ne, muna magana ne kan abin da ya shafi mata. Mun ji dai can an ce zuwan ta sallar Idi mustahabbi ne mai ƙarfi akan ta ji.
Mu'akkada.
An ƙarfafa mata zuwa. To amma malama, idan muka duba ya zami mu bar gidan, masalan gidan ya zamana ba kowa. Yanzu idan ya zamana ni gidana ni kaɗai ce, daga ni sai yara, kuma akwai wani tunani da zan iya yi na cewa in muka fita gidan gaba ɗaya muka bari, kin ga shi namiji dole ya tafi.
Haka yake.
To kina ganin anan akwai shawarwarin da ya kamata mu ba mata kafin fita Idin?
Eh, kamar misali yanda akan samu yanayi da lalle idan kika fita gidan zai zamana akwai wani abu da za a iya samu na tasgaro, kamar yanda akwai waɗanda suke dakon a fita a bar gida ba komai, ba kowa, su kawo ɓanna.
su zo su yi ɓarna.
To an so a ce ita mace ta san yadda za ta killata gidanta, abubuwan da kike ganin Idan kika bar su sakaka haka, za su samu damuwa. Ya kamata a ce kin killace su. Kada mu yi amfani da daman irin hakan, wata ma girki ne zai hana ta fita.
Haka ne.
Ta ga cewa ai tana girkin sallah. Da yawa 'yan uwanmu mata suna a irin wannan kuskuren. Girki sai ya hana ki tafiya masallaci. A'a, ki killata waɗannan kayayyakin naki, ki adana su ta yanda dai in Allah ya yarda babu wani abu da zai same su. Gaskiya killata sun da kange sun shine yafi akan a ce saboda ki tsare su. Duk da akwai yanayin da za a iya cewa saboda an shiga wani yanayi za a iya haƙura, wasu su je, wasu su bar wasu. Akwai irin wannan yanayin.
Haka ne.
Ke ce kika san kanki, kika san irin anguwan da kuke ciki, ke kika san yanda za ki yi da yanayinki. Amma in har ya zama na la haula, to gaskiya za ta haƙura sai wasu su je, sai a bar wasu.
In kuma Allah ya sa gida ya yi albarka, kamar a ce gida mata biyu ne, mata uku,
Kin ga sai wata ta tafi.
An samu daman da za a iya rabawa.
Yawwa, kin ga wata ta je ƙaramar sallah, wata kuma babbar sallah.
wannan wata ta Security ɗin kai ya zama an tafi an bar gurin da ya zama na akwai ɓanna.
Haka yake.
To alhamdulillahi, to mun ji malama ta gaya mana mu yi wanka, mu shirya yara, a gyara gida, a killace, a fita. To malama, me mata suna zuwa idi. To amma za ki ga cewa akwai abubuwa da dama akan hanyar nan. Wani jawo hankali zaki, me ya kamata ta yi akan hanyar ta kafin ta isa nan musalla din?
Gaskiya abin da ya kamaci mace, idan aka ce mace, abin da ya kamata ya fara zuwa a kwakwalwar mai magana shine nutsuwa. In aka ce mace, to ba a raba mace da nutsuwa. To kamata ya yi nutsuwar ta tafi ta kullum, domin a hanyar nan tata ta tafiya akwai cuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Za ki ga galibi ma mazan kamar su ne suka fi kamewa.
Ikon Allah.
To yanzu tunda an titin nan ga maza ga mata, to ana buƙatar mace ta kame, tana tafiya ne tana waɗannan kabarbarin, ba za a yi ta hira ana mai da yanda aka yi ba. A'a, yanzu ta sani tana cikin wata ibada ce wadda yanzu gashi za ta tafi masallaci, ta kama kanta a titi, tana kabarbarin nan, yaranta ta killata su, sun kama hanya sun tafi. Amma duk abin da ba haka ba bai kamace ta ba. Ko ba ranar idi ba, ai hakan bai kamace ta ba. Ballantana yau wata rana ce ta musamman. A'a, nutsuwa ake buƙata, ta nutsu tana kabarbarinta, tana bin gefen titi, ba ta ba tsakiyar titi. Don haka za ta samu nutsuwa ne ake buƙata ga ita mace, insha Allah.
Na'am, to malama, can baya kin nuna cewa za ta yi kwalliya, kwalliya wadda babu tabarruji, ma'ana ta sa sababbin kaya, ta saka hijabinta. Idan ma ta ɗan fente-fente nan na fuska, sai ta saka niƙabi, in an zo sai a cire, mai gida kenan ya gani. To ki magana akan turare cewa ba za ta sa turare ba ko?
Ba za ta sa mai kamshi ba.
Mai kamshi wanda zai
Eh, ai su turaren kin gani malama, akwai turare wanda yake na mata, akwai turare wanda yake na maza. Ita mace ai ba a san turaren ta ya zamana yana tashi kamar yadda da ta zo wucewa za a san cewa kai, sai ki ga an bi ido, ko da ko mata ne za su bi, ina ga maza. Kamata ya a ce turaren da za ta saka turare ne wanda ta san cewa ba shi da ƙamshi. Ya zamana ila yana da launi ne amma babu ƙamshi. Gaskiya bai kamaci kowace ya mace ta saka turare ba. Ba sallar idi ake magana ba. Mace babu kyau, haramun ne ta sanya turare wanda za a ji ƙanshin shi ta fita. Za ki ga mata da suka san kansu, ita ko kuma in ce mace wadda take uwar al'umma ce, wadda a wurinta ake karɓan tarbiyya. Za ki ga in ba kin zo jikinta sosai ba, ba za ma ki san ta saka turare
Ko kun haɗa sahun sallah ko kuma
ko kin haɗa sahun sallah. Wanda ma wasu matan za ki gani ba ma sa amfani da turaren. Akwai wasu da barbaru Da tsafta da ake yi.
da tsafta.
Akwai abin da za a jika shi, kamar yadda muka sani alif ɗin nan, idan aka jika shi, Yawwa, aka saka shi, zaki gani zai ɗauke duk wani abu da ba a so a jiki.
Alamba.
Ba ruwanki da wai kin sa ma, saboda ma kada ma ki shiga cikin wata shubha ko kuma wani yanayi ki ma rasa to wanne ake nufi. To gaskiya mace wadda ta san kanta ba ta sawa saboda guje ma wancan haramcin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana.
In ban manta ba, ya tabbata wani hadisin Aba Huraira, yana tsaye a bakin masallaci, sai ga wata mata ta zo wucewa. Tana wucewa sai ya ji ƙanshin turare. Kin ga babban kuskure na farko kenan, shi turare ba a mishi iyaka.
Babu.
Ƙanshin kawai ya buga hancin shi.
Ya buga gaskiya.
Sai yake ce mata, ina zaki? Sai ta ce masallaci. Ce sallah zani, irin da ƙarfin gwiwa. Sai ya ce, kuma kika sa turare? Ta ce ƙwarai. Ya ce, to ki koma ki yi wanka, domin lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk matar da ta fita, kin ga ibada ma za ta.
Ibada za ta, kuma kin ga yadda take wannan ƙarfin halin tana ba ta sani ba.
Da ƙanshin turare, ko wani ya ji ƙanshin, sawa'un ya ji ko bai ji ba, kanat zaniya.
Subhanallah.
Hukuncin ta hukuncin ba wai ta yi zina ba ne, ba za a kamo ta a yi mata bulala ko kuma a yi mata haddi na tsaye ba. Laifinta a gurin Allah kamar laifin wadda ta yi zina.
Wadda ta yi zina.
Don haka yan uwa mata, a ji tsoron Allah. Ki sa turare a gidanki, 'ya'yanki su ji ƙanshinki, mai gidanki ya ji. In wanka zaki da shi, la ba'as.
La ba'as.
Amma idan za a fita, a ji tsoron Allah, ba ibada ba, ko kasuwa ko ina In har gun ibada ba a yadda ki
Ko ina ne. Ba a yadda ba, to min babi aula.
Kai ki sa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To malama, sai fagen idi. Yanzu kin ba mu shawarar mu tafi cikin natsuwa.
Natsuwa.
Dama ita sallah an umurce mu mu tafi cikin natsuwa.
Na'am.
Kuma banda taɗi a hanya, banda kuma yawan tashawush da kalle-kalle da sauransu da gaishe-gaishe. To fagen idin, ainihin filin idin kuma. Na'am.
Nan ne ko mu ce zancen yake.
Na'am.
Saboda a fagen idi za ki gani a ɓangaren mata ana samun ƙarancin nutsuwar.
Subhanallah.
Za ki ga a lokacin ne wacce ta hango wata an shekara ma ba a haɗu ba. Za a hango ta sai a tashi a tafa, a yi wannan, a yi wannan. Bayan wannan idi fa so ɗaya ne ko mu ce so biyu a shekara.
Na'am.
Ba kuma kowa ne Allah yake ba shi ikon ya cimma baɗi ba, ballantana ya kuma gani.
Na'am.
Ya kamata ita mace wadda take a koyi, idan kika je filin idi kin shimfiɗa abin zamanki ki zauna. A samu wannan nutsuwan, wannan kabarbarin ake buƙatan ki. Ba laifi ba ne ba don kin ga wata wadda kika sani kun yi musafaha, kun gaisa, kin ja kin nemi wuri kin zauna ba. A ba laifi ba ne ba. Amma yawan yanda ake al'amuran Yauwa, ana ta hira.
Ai ta hira.
Dama tun a hanya kin samu nutsuwarki, yanzu kin taho wurin kin samu wuri kin zauna kin nutsu, kina ta kabarbari, ke ma hankalinki da zuciyarki gaba ɗaya yana kan sallan nan da kike jiran liman ya shigo. To kin ga in har zuciyarka tana tare da liman kake jira ya iso, ba na jin za ka raba hankalinka biyu.
Kuma ma duk wanda ya zauna yana dakon sallah.
Yana dakon sallah.
Ya shiga cikin sallah.
Ya shiga cikin sallah. To in ko haka na son ka shiga cikin sallah, to shine irin haka zaki gani ba a samu nutsuwa ba, har an zo ana sahu sahu, ita bata ma san ana yi ba.
Haka ne.
Tana can tana wani abun na daban. To ita mace wannan nutsuwar da ta ɗauko da ita a hanya, to ita ake buƙatar ta zo wurin idi ta shimfiɗa abin sallanta ta samu nutsuwa, domin waɗannan iyalin nata, musamman mata, da ita suke koyi.
Na'am.
Domin duk abin da muka aikata yaran mu mata za ki ga duk abu in niƙabi ne kike sawa, sai ki ga yarinya ta taso tana son ta dinga ƴar ƙarama tana so ta saka.
Shi suke Za ki ga Ƴar ƙarama ma.
In abu sai in kika lura da kyau za ki ga duk hayaki ita take ɗauka.
Haka ne.
To idan aka je ta ya za mu ce musu su su shiru, mu ban yi shiru ba?
Ba zai
Don haka a samu natsuwa. Masu yara, yaran da suke kuka, kin san cewa yaro yana kuka, zaki killata shi, abin da zaki mai musamman na goye, wanda kafin liman ya zo ɗin nan kin san abin da zaki mai ya yi shiru, a samu natsuwa, a zauna a sahu.
Ya yi Na'am.
Kuma a wannan zaman natsuwan da muke magana, kun ga ya haɗa da sahu. Gaskiya muna da ƙarancin daidaita sahu. Ina kira ga 'yan uwata mace, uwa al'umma, idan aka je sallah lalle wannan haɗa sahun yana da muhimmanci. Muhimmancin shi fa daidai fa yake daidai sahun nan dai da ake yi a masallaci.
Na'am.
Idan ma biki saba yin sallah a masallaci ba, a biki saba shiga jam'i ba, a'a, a wannan lokacin ki san cewa to yanzu jam'in nan fa da maza suke yi, ke ma yana kanki.
Kuma hukuncin duk ɗaya ne.
Hukunci ɗaya ne. Babu wata sallah da ta bambanta tsakanin sallar mace da namiji. Za a haɗa sahu, za ki ga kin zo kusa da wadda za ki haɗa sahu, kina sa ƙafa tana matsawa, Tana cirewa.
Tana cirewa ƙwarai.
Ko kuma a'a, ta zo da daddumar ta ce ta alfarma, tata ce ita kawai, tata za ta shimfiɗa.
Ita kaɗai.
To a ƙoƙarin kuma daidaita sahu dole za ki gani sai ta sauka ko ke kin shiga cikin daddumar ta.
Kin shiga.
To ba matsala ba ne ba.
Ku haɗa sahu, a haɗa sahu kafa da kafa, 'yan uwana mata, a haɗa kafaɗa, a samu nutsuwa, a yi sallah irin yanda Annabi ya koyar.
Kuma kin ga ma ai cikin haɗa sahu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku haɗa sahunku domin a cikin taswin na sahu akwai baraka.
Akwai baraka.
Akwai albarka.
To kun ga wannan
kuka rabu din kenan ba albarka.
To sai ki gani, za ki ga yanayin sahun gaskiya na mata abin akwai Kuma gashi muna da 'yan agaji.
ta magana. Yes, suna iya
Suna iya ƙoƙarin su, amma sai ki ga a gaya wa 'yar agaji abin bakan magana. Wannan gaskiya 'yar uwata bai kamata ba. Mutanen nan suna yi ne domin mu.
Kwarai da gaske.
Kuma za ki ga galibi sukan rasa sallan nan domin su ga sahun nan ya daidaita.
Kyau, ƙwarai.
To ya kamata a ba su haɗin kai. Idan ta ce miki kaza, duk abin da suke su ma suna yi ne bisa ilimi. Don haka 'yan uwana mata, wannan dai sahu gaskiya mu gyara shi. In kika zo, a haɗa kafaɗa da kafaɗa, a haɗa ƙafafuwa domin samun albarkan nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah, alhamdulillahi, Allah ya sa kunnuwan da ake yi domin mu muna ji. To an samu tsayuwan sahu insha Allah, kuma an idar da sallah. To kin san sunna ne sai an idar sallah ake yin hutuba. To malama, a nan gurin baki fahimta akwai wasu matsaloli shi ma game da huɗuba, mata abubuwan da suke yin ana huɗuba? To a wani jan hankali zaki?
To kafin malama mu je ga maganar huɗuba, tun akan kabbara nake son in ɗan ja hankali. Yanzu liman ya tashi tsaye, an tada kabbarar sallah. Ya kamata mu sani cewa kabbaran nan ta farko, takbiratul ihram, ita ce ake ɗaga mu hannu. Waɗannan kabbarori guda bakwai da za a yi a raka'a farko, banda kabbarar harama, ba ta a ciki, ba a ɗaga hannu. Ya kamata mu sani yan uwa, idan muka je, kasantuwan mu maza sun fi mu mu'amalantar masallaci galibi, Su sun sani.
San komai.
To mata ya kamata mu sani idan aka shiga sallah, aka liman ya ce Allahu akbar, aka ɗaga hannu kabbarar farko, to waɗannan bakwai ɗin da zai ƙara Allahu akbar, Allahu akbar, ba a ɗaga hannu. Ba sai an ɗaga hannu ba. Haka a kabbara ta biyu, a raka'a ta biyu, afuwan, da take da kabbara guda biyar, banda kabbara ɗagowa da liman zai yi daga zaman farko ko jilsar da ya yi ta farko, banda ɗagowa wannan guda biyar ɗin, shi ma mu sani ba a ɗaga musu hannu. Don haka an shiga sallah ba a haka.
Ma'ana idan an ida ita raka'a ta farko.
Ta farko.
Yawwa. Taso jilsa, in ma bai jilsa ba, taso
Taso wanda liman wanda zai ce Allahu akbar da zai ce Daga sujuda da zai ɗago ya banda ita ake lissafawa a kabbarori.
daga sujuda. a To ita Ɗaga ma hannu.
zai yi wata biyar. Yawwa, amma wannan da zai yi guda biyar ɗin ba a ɗaga musu hannu.
Na'am, to amma ana amsawa.
Za a amsa, amma babu ɗaga hannu.
Masha Allah, to alhamdulillah.
Sai matambayar da kika yi game da huɗu ba ko?
Eh, game da abin da Huɗu ba a gurguje, duk da mun ga lokacin namu ya mun saurin tafiya, a nuna a gurguje wace jawo hankali zaki da tambihi ga mata akan zaman sauraron huɗuban nan, kuma in ma ba za su saurara din ba, me kada su cutar da waɗanda suke
Sauraron. A gurguje, ya kamata mata mu sani sauraron huɗubar liman abu ne wanda yake sunna ce. Ya kamata bayan an sallama sallah mu zauna mu saurari abin da liman yake faɗi. Limamin nan ko da ya yi huɗuban nan da Larabci, yana zuwa ya yi ta da Hausa. So da dama a ciki ne saƙonni suke zuwa mana. To da Allah mu saurara, mu saurari. In kuma ba za ki saurara ba, ki yi haƙuri da gaishe-gaishen nan saboda na kusa da ke su saurara, kada a cutar da su. Gaskiya sauraron yana da amfani, kuma a yi ƙoƙari.
Idan ba za, in kin san ba za ki ba, za ki iya To amma a hankali,
saurara to za ki iya tafiya. A hankali za ki tafi saboda ki bar 'yan uwa su saurara.
To kuma me zai hana ma ka saurara din ka samu
To wani lokacin mata galibi za ki ji suna maganan rashin jin speaker.
Ok, haka akwai wannan.
Sukan faɗi haka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, gashi abokin gaban namu lokaci har ya fuskance mu.
Lokaci ya
To alhamdulillahi, a kan abin da malama ta tattauna, Allah subhanahu wataala ya sa kunnuwan da aka yi domin mu mun ji, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Kada a manta an saurari wannan shiri namu na Rugunsumin Sallah a ƙarƙashin zauren Mace Uwa Al'umma na wannan tasha tamu mai albarka, Albani TV, kainuwa da shan Allah.
Mata, muna ta jawo hankali, Allah subhanahu ta'ala ya sa a yi sallah idi, sallah babba lafiya, kuma a kiyaye a kula da yara ƙwarai da gaske da tarbiyyarsu da kuma yadda za a kula da lafiyarsu. Malama Khadija Alkasim Ibrahim, muna miki fatan alhairi, Allah ya saka da alhairi ya mai da ke gida lafiya.
Amin, malama.
Masu kallon mu, anan za mu dakata. Nake cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.